Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaranmu na ranar yau Talata, 2 ga watan 4 na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana kisan da dakarun ƙasar suka yi wa ma'aikatan ba da agajin jin kai bakwai na World Central Kitchen a matsayin kuskure da ba su taɓa tunanin hakan za ta kasance ba. Firaministan ya ce lokaci ne na yaƙi da komai zai iya faruwa. Kazalika suna ci gaba da duba na tsanake kan lamarin tare da tattaunawa da gwamnatocin ƙasashen da lamarin ya shafa na mutuwar 'yan asalin ƙasashen su a zirin Gaza. A wani jawabi da ya gabatar ta kafar talabijin, Netanyahu ya bayyana cewa za su tabbatar da cewa an kare afkuwar hakan a nan gaba. 'Yan sanda a Finland sun bayyana cewa wata yarinya 'yar shekara wato 2 ta rasa ranta yayin da wasu biyu kuma suka samu munanan raunuka sakamakon buɗe wuta da wani ɗan bindiga yi a wata makaranta da ke babban birnin ƙasar. Jami'an 'yan sandan birnin sun cafke wanda ake zargi da kuma makamin da ya yi amfani da shi wajen buɗe wuta kan ɗalibai a makarantar Viltola da ke yankin Vantaa a tsakiyar birnin Helsinki. Jami'an sun sanar da cewa babu wani da ake zargi kan harin tun bayan cafke wanda ake zargi, duk da cewa ba su ba da cikakken bayani a kansa ba, illa cewa wata yarinya 'yar kimanin shekaru 12 ta mutu a yayin farmakin. Ministar ilimin Finland Anna Maja Herkinskan ta fashe da kuka lokacin da take jawabi ga manema labarai, inda ta ce wannan yarinya ba za ta taɓa dawowa gida ba. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. An rantsar da Basiru Diomaye Faye a matsayin shugaban ƙasar Senegal mafi ƙarancin shekaru da ya samu gagarumar nasara tun a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar kwanaki akalla 10 daga fitowarsa daga gidan yari. Shugabannin ƙasashen Afirka da dama ne suka halarci bikin rantsuwar da aka gudanar a wani yanki da ke kusa da babban birnin ƙasar. Kazalika daga bisani zai karɓi mulki bayan rantsuwa a fadar shugaban ƙasar da ke Dakar daga hannun shugaba mai barin gado wato Macky Sall. A jawabin da ya gabatar a yayin bikin rantsuwar, shugaba Basiru Diomaye Faye ya sha alwashin yin duk mai yiwuwa wajen gudanar da mulki cikin tsoron Allah da kuma sanya muradan daukacin al'ummar Senegal gaba, tare da kira ga sauran shugabannin Afirka wajen wato gangamin tunkarar kalubalen tsaro a nahiyar. Sakataren wato harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi wato ya bi sauran shugabannin ƙasashen duniya wajen taya murna ga zababben shugaban ƙasar ta Senegal Basiru Diomaye Faye, tare da jaddada buƙatar yaukaka dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Kotu ta sanya ranar da za a gudanar da shari'ar tsageren nan da aka fi sani da Reichsbürger waɗanda suka yi yunƙurin hambarar da gwamnatin Jamus, inda za a saurari shari'ar a watan Mayun shekarar nan da muke ciki a birnin Frankfurt. Kotun Frankfurt ta sanya ranar 21 ga watan Mayu domin sauraron karar da aka shigar gabanta na tsagerin ƙungiyar ta Reichsbürger da ayyukansu suka sanya fargaba a ƙasar ta Jamus bayan sun ayyana kifar da gwamnatin Berlin. Ƙungiyar da Henry Prince Rose ke jagoranta ana zargin su da yunkurin kifar da gwamnati da nuna ƙiyayya da ta da tarzoma har ma da cin amanar ƙasa, waɗanda jami'an 'yan sanda suka bankaɗo ayyukansu a watan Disambar shekara ta 2022. Babban mai gabatar da ƙara na kotun Frankfurt ya bayyana cewa masu yunkurin kifar da gwamnatin ta Jamus sun mallaki muggan makamai a rumbun ajiyar makamansu da suka haɗar da bindigu 380 da nakiyoyi kimanin 350 da wasu nau'ikan makaman kimanin 500 da kuma tarin alburusai kimanin 148,000. To ƙarshen labarai.
Na yau za ku ji cewa hukumar yaƙi da fataucin jama'a a Najeriya ta ce fataucin mutane na ƙara ƙazamcewa. Akwai a shirye-shiryen namu kamar shirin duniya mai yayi da lafiya jari da kuma ra'ayoyinku. To amma bari mu fara da Isra'ila. Gwamnatin Isra'ila ta nuna damuwa kan yadda sojojin suka kai hari kan jami'an agaji bisa kuskure a yankin Gaza. Tuni wasu ma'aikatan agaji sun fara ficewa daga yankin nasu, inda Domin tsare kansu. Daga yankin Gabas ta Tsakiya ga rahoton wakilin namu Muhammad Yaya Azare.
Ƙungiyar bada agajin abinci mai suna World Central Kitchen, WCK, ta sanar da dakatar da aikace-aikacenta a Zirin Gaza sakamakon abin da ta kira kisan gillar da Isra'ila ta yi wa ma'aikatanta takwas, kamar yadda kakakin ƙungiyar Sara Adi ke faɗi.
This is a targeted attack.
Ta ce wannan hari ne na kwantan ɓauna da aka kai wa ma'aikatanmu waɗanda ba su gusa daga rumbun ɗaukar kayayyakin agaji da ke Deir Balah cikin motocinsu ba, sai bayan da suka sanarwa dakarun sojin Isra'ila suka kuma sami izininsu. Wannan hari ne na rashin imani da ɗaukar ran bil'adama ba a bakin ran komai ba. Wannan kuma hari ne ba kan ƙungiyarmu da ma'aikatanmu kaɗai ba. Hari ne da aka yi shi da nufin kashe duk wasu ayyukan agaji a Zirin Gaza.
But on humanitarian organizations.
A cewar ƙungiyar ta WCK, ma'aikatanta da suka mutu sun haɗa da wata 'yar ƙasar Australia da Poland da Birtaniya da Bafalastine da ke musu tuƙi da kuma wani ɗan ƙasar Canada wanda asalinsa ɗan Amurka ne. Wata majiya daga cibiyar lafiya ta Falastinawa ta bayyana wa tashar talabijin ɗan Aljazira da ke Qatar cewa ma'aikatan ƙungiyar ta WCK na sanye da falmaran gagar arsashi wadda aka buga tambarin ƙungiyar dara-dara a jikinta. Tuni dai wasu ƙungiyoyin agaji huɗu suka sanar da aniyar su ta kwashe nasu ya nasu don ficewa daga Zirin na Gaza baki ɗaya. Suna ɗora Majalisar Ɗinkin Duniya alhakin mawuyacin halin da za su bar mazauna Zirin na Gaza cikinsa. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta faɗi a bakin kakakinta da ke yankin Khalil Sufi cewa hare-hare kan ƙungiyoyin agaji da Isra'ila ke yi na daga cikin manyan laifukan yaƙi da ya zama wajibi a hukunta ta kansu.
It could be a step taken by the Israeli military.
Ya ce wannan hari ne da Isra'ila ta kai shi da nufin razana ma'aikatan agaji da matar watsa su ko hana su gudanar da ayyukansu cikin lumana. Hakan kuma na daga cikin manyan laifukan yaƙin da ya zama wajibi a hukunta masu aikata su. Abin takaici ne a ce a wannan zamanin namu da muke tunƙahon kare haƙƙin bil'adama, a samu wata ƙasa fanɗararriya da za ta gaban kanta ba tare da duniya ta hana ta ba, tana amfani da matakan jefa mutane cikin tsananin yunwa a matsayin makamin yaƙi.
Starvation as a weapon of war.
Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce tana gudanar da cikakken nazari da bincike a matakin manyan jami'anta don fahimtar haƙiƙanin abin da ta kira mummunan lamari. Tana mai bayyana cewa rundunar sojinta na ƙoƙari sosai don ganin an kai kayayyakin agaji cikin amana ga yankuna daban-daban na Zirin na Gaza. Tana kuma aiki kudda kudda ƙungiyar ta WCK, wacce ke taka gagarumar rawa wajen isar da kayayyakin agaji zuwa yankuna daban-daban na Zirin na Gaza. A cewar COGAT, cibiyar ma'aikatan tsaron Isra'ila da ke kula da ayyukan agaji a Zirin na Gaza, ta ce ƙungiyar WCK ita ce ke da alhakin shigar da kayayyakin agaji 60 cikin 100 na kayayyakin agajin da ƙungiyoyi ke shigarwa Zirin na Gaza. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Sai kuma mu koma Jamhuriyar Nijar, inda hukumomin mulkin sojan ƙasar suka ɗauki wani sabon mataki wanda ya tanadi tilastawa Faransawa da ke aiki ko yin bulaguro a cikin ƙasar mallakar takardar izinin yawo a cikin ƙasa, wanda aka fi sani da laissez-passer. Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke yabawa wannan matakin, wasu kuma na ganin akwai buƙatar yin takatsantsan.